Barka da zuwa wannan channel mai albarka. Danna subscribe, sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على عين ذاتك الذي تفرع منه الجميع وعلى آله حق قدره ولا مقداره العظيم. Shehanai da malamai da sharifai da almajirai, al'umman annabi baki ɗaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yau kuma mun yi dogon nazari da hange, tunda taimakawa muke yi wa bayan Allah almajirai. Ga ya dace mu kawo muku wannan sirrin saboda duba da yanayi na rayuwar yanzu. Abun sai a hankali, wasu matsaloli da babu ya musu yawa kuma ga nauyi a kansu. Kuma 'yan uwa sun cewa Allah ya ce roƙe ni in buƙatunku in biya muku insha Allahu. To wannan sirrin da muka kawo shi ba ƙaramin sirri ba ne gaskiya, kar a yi wasa da shi. Don wallahi summa tallahi mutum in dai wannan sirrin daidai inda muka faɗa biiznillahi ta'ala, to ya rabu da talauci har abada. Wannan mujarrabi ne, mun jarraba shi kuma mun ba wa 'yan uwa ma sun jarraba sun gani. Wallahi summa tallahi kar a yi wasa da wannan sirrin biiznillahi ta'ala. Wannan sirrin idan mutum ya daure ya yi shi, to lalle fa zai yi mamaki sosai. To sirrin yana nan da siga wajen uku kaifiyan shi. Lalle akwai wanda ma za ka iya a halwa, kuma inda hali wannan sirrin ana buƙatan ka tanadi ma'ul wardi da miski da zafaran. Inda hali ma ka samu allon azurfa. Duk da allon azurfa yana da ɗan tsada, amma ana buƙatar shi, shi ma muna sai da shi. To za a iya fansarwa duk wanda ya tuntuɓe mu insha Allahu, za mu faɗa mai yanda yake sai ya tura a aika masa duk inda yake insha Allahu. To wannan sirri yanzu za mu fara bayanin shi insha Allahu ta'ala. Sirri ne na wato Ummu Musa. Sirri ne na Ummu Musa, ko mu ce sirrul kumɗiyu. Idan an ce sirrul Ummu Musa, wasu za su ɗauka irin sirri na kasuwan nan. Ba irin shi ba gaskiya, wannan haƙiƙatan sirrin Ummu Musa ne wanda in dai aka yi shi to lallai za a yi mamaki sosai. Sirrin Ummu Musa alayhi salam. Wanda ya aiki da wannan sirrin akan wani buƙatan shi ko neman dukiya, to fa lalle zai samu. Eh, zai samu dukiya kowane iri ne bi iznillahi ta'ala. In ma akan wani buƙatan ka ne kai za ka samu, in ma akan wani adadin kuɗi da kake so ka samu, Allah ya maka hanya ka same su ko da sun kai sama da miliyon ne, to bi iznillahi ta'ala in ka bi wannan hanyar za ka same shi. Ka roƙi Allah ta wannan hanya, ka roƙi Ubangijinka ta wannan hanya lallai kuwa. Yawwa, farko bayan ka tanadi allon azurfa, amma in babu allon azurfa babu damuwa, za ka iya yin aikinka ba sai lallai da allon azurfan ba, amma da allon azurfan ya fi muhimmanci. Lallai yanda ake yi shine za ka fara rubuta ko a rubuta ma sakandamin ƙafa 1121. Sannan kuma sai a rubuta maka Yohanidu. Eh, Yohanidu shi ma 1121. Sai kuma a rubuta ma huɗuba. Insha Allah huɗuban shi ne: Allahumma inni as'aluka an taj'ala bani adamu banati Hawwa ma'al amwalihim bijahi Yohanidu Bintu Karshishin Halba'u bintu Rugaba wa Umaru bin Mudmahib hina min ma'ashara shaiki fartakihin Haikatu bintu Yohanidu Walawi bintu Farshishin wa Karshishin Yuladu Karshishin. Sai kuma gashi nan ƙarashin nan za a gani Yukabidu Shukabidu Uraihatu Hayyanan Ummu Musa, za a rubuta shi ƙafa bakwai. Yawwa, aka rubuta shi ƙafa bakwai da waɗannan rubutu guda biyu, sai a haɗa a wanke, sai a zuba ma'ul waradi da miski da zafaran nan. To wannan lokacin wurdi shi za ka dinga shafe jikinka da shi. Idan kuma kana da allon azurfan ne, to za ka rubuta da shi wannan hatimi ƙafa ɗaya, sai ka sa adadin abin da kake da buƙata, ko kuma ka sa adadin amwalin nas, shi ne 5999. Za ka iya sa almalu a cikin tsakiyar Allahul hatimi, sai kuma ka sa 5995 adadin amwalin nas. Yawwa, sai ka wanke ka zuba a rubutun, sannan ka sake rubuta a cikin allon azurfan, ya kuma ka sake sashi a cikin rubutun. In ka zo yin aikin, sai ka ɗeba rubutun kaɗan ka shafe jikinka gaba ɗaya, tuɓewa za ka yi gaba ɗaya ka shafe jikinka, sai kuma kaɗan sha kaɗan. Yawwa, sai kuma ka yi nafila, ka ci gaba da ka yi miftahul amali, ka fara wuridin insha Allah. Idan ka zo yin wuridin bayan ka gabatar da miftahul amali, shine za ka fara karanta, wato za ka fara karanta Yohanidu Yohanidu, Yohanidu Yohanidu ƙafa 158. Sannan kuma sai kuma ka karanta suna rauhanin sirrin, shine Allah, shine sunan Allahiya haihaihomu, Allahiya haihaihomu, Allahiya haihaihomu ƙafa shi ma 158. Sannan sai karanta Fatihatul Kitabi 100, Fatihatul Kitabi shi ma 158. Sannan kuma sai ka zo ka karanta shi wannan sandan hailalalu sadaka hala kalalu kalalu, hailalalu sadaka hala kalalu kalala, hailalalu sadaka hala kalala kalala, ƙafa 158. Sannan kuma sai kuma karanta Yohanidu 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 ƙafa shi ma 158. To ka gama askarin wannan ranan kenan. Sai kuma washe gari haka za ka yi. In ka zo yi washe garin ma za ka ɗan ɗeba rubutun ka shafe jikinka gaba ɗaya, sannan kuma ka ainihin kurɓi kaɗan kaɗan, sha kaɗan. Allon azurfan ya kasance yana ciki. In ba allon azurfan, sai ka rubuta iya hatimin ka haɗa da rubutun duka a ciki da abubuwan da kake so. Haka za ka yi wurdin tsawon sati ɗaya daidai, daga Lahadi zuwa Asabar ka gama. Washe gari Lahadi sai ka samu abun sadaka na yanka, ka yi yanka, ka dafa abinci, ka yi sadaka. To wallahi summa tallahi wannan sirrin duk wanda ya yi shi sai dai ya mana addu'a ta alkhairi bi iznillahi ta'ala. Sannan hanyar shi na biyu na halwa ne. Hanyar shi na biyu na halwa ne, yana nan kamar jalabul tasrifi. Wannan sirrin mun fito muku da shi ne saboda taimakawa kamar da muka faɗa, kuma Tsaraba ne na sabon wannan shekara da muka shiga da izinin Allah Ta'ala. Shekaran da ya gabata 2020, malaman hisabi sun fitar, ya fitar da Muhammadu ne. To wannan shekara kuma 2021 da aka buga shi sai ya fitar da Ahmadu. Kaga shi ma Muhammadu ne ke nufi. To amma Ahmadu sunan masoyina ne, murabbina Shawul Futuhat wal Barakati. To shi yasa na jazabantu don na kawo wannan sirrin 'yan uwa su amfana sosai, insha Allahu ta'ala. To hanyar shi na biyu shine na halwa kenan, za ka yi shi a halwa kwana 7. Yanda za ka yi shi shine, shi na halwan yana nan kamar jalbul tasrifi ne. Ma'anar jalbul tasrifi shine idan ka gama aikin a halwan, ka sa adadin kuɗin da kake so a tsakiyar hatimin a allon azurfan, sannan ka rubuta akan yashi ƙasa mai tsarki har ka gama. To kana kammala aikin, in dai ka fito a halwan nan, to Allah zai turo ma wani bawan Allah babba wanda zai baka wannan adadin kuɗin da kake so. Ko ya zo ya baka wani aiki, kai almajiri ne, ya ce kana fitowa duk wanda ya kawo ma aiki sai ka ce mai kuɗin adadi kaza za ka biya, to zai baka insha Allahu. Lalle na hanya na biyun jalbul tasrifi ne. Yanda ake yin shi, shi kuma za a rubuta shi wannan sanda hailalalu sadaka halaka lalaka lalaka kafa 1122, sai kuma a rubuta Yohanidu 1122, sannan kuma sai a rubuta huɗuban kafa 60 ake rubutawa in halwa za a yi. Huɗuban kafa 66, adadin Allahu kafa 66 ake rubutawa. Sannan kuma hatimin za ka rubuta shi kafa ɗaya da adadin abun da kake so na adadin kuɗi, sai ka wanke ka zuba a rubutun. Sannan za ka sake rubuta a allon azurfa, sai kuma ka sa allon azurfa a cikin rubutun. Duk dare in za ka yi aikin a halwan, ka shafe jikinka da wannan rubutu kaɗan kurɓi kaɗan, kuma za ka rubuta hatimi a kan ƙasa mai tsarki a gaban ka da adadin abun da kake da buƙata. Yawwa. Sai kuma ka shiga askaran. Askaran shine yanda ake yin shi shine adadin nafsiya ake yi, ma'ana ba 158 za ka yi ba, da ka yi 200 ne da 632. Yawwa, za ka fara karanta Yohanidu Yohanidu 632, sannan kuma sai kuma ka karanta shi suna rauhanin shi ma kafa 632. Suna rauhanin shi ne Allahi ya haihaihomu, Allahi ya haihaihomu, Allahi ya haihaihomu. Sannan sai ka yi salatul fati shi ma kafa 632. Sannan kuma sai ka karanta shi suna rauhani wannan sanda dai shi ne hailalalu sadaka halaka lalaka lala, hailalalu sadaka halaka lalaka lala kafa 632. Sannan kuma sai ka karanta huɗuban a halwa, huɗuban shi kuma adadin Allahu za ka karanta, ma'ana 66. To haka kullum za ka yi aikin har tsawon kwana 7. To wallahi summa tallahi wa bi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, in dai kai wannan aiki to lallai za a yi mamaki sosai bi iznillahi ta'ala. Wannan na bayar saboda Allah ne insha Allahu lalle. Kuma a samu turarukan masu kyau, kuma allon azurfan da a yi da shi to a samu mai kyau, ko kuma a tuntuɓe mu insha Allah. Lalle Allah ya taimake mu, ba mu nasara. A nan muka zo ƙarshe insha Allahu ta'ala. Masha Allah.